Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da ainihin yan uwa almajirai baki ɗaya, kasatan masu bin wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma da izinin Allah ta'ala da ikonsa ga mu ɗauke da wani sirri na riyada na Suratul Waqi'a. Suran Izawaka kenan. Watan ita wannan sura na Izawaka tana da wani ban al'ajabi ko in ce wani ban mamaki wanda a cikinta ita hadimanta mata ne, kuma tana da kishi. Idan kana aikinta ma akan jalabi, ya zama na ka haɗa ta da wani jalabi, to sai ka ga wannan izawakan ta danne duk sauran jalaban, kaga harkokinka sun tsaya, sannan izawakan ma take kawo maka alkhairai. In kana yin ta da niyyar wani buƙata ko buɗe, to hadimanta mata ne, amma in ka riƙe shi shi kaɗai, to za ga fatahi na fitan hankali. To wannan sirri da za mu ainihin bayar yanzu, sirri ne na wani shehin malami, tsohon malami, wanda ya ainihin ba da riyadanta na kwana 10 cif cif. To musamman ma a wannan wata na Ramadana, in ya rage 10n ƙarshe, in za ka iya, to sai ka yi ta, lallai za ka ga abin al'ajabi wajen fatahi da buɗi da samun arziki. Don izawaka, duk wanda ya san sirrin izawaka, to in ya ga wannan sirrin, ina ga sai ya shiga ɗaki ma ya ɓoye tukunna, zai buɗe ya ji a me aka ce, ya kwafe tukunna ya fito ya fara aikin. Kuma ko da bayan sallar azumi ne za ka iya yi, amma son samu ka fara aikin ranar Lahadi ko ranar Alhamis. Sannan za ka fara aikin, ka samu fararen kaji guda uku, sannan ka samu da tufafi da kuɗi, ka je ka ba wa wani malami sadaka da niyyar za ka shiga wannan aiki. Za ka gani da aka haɗa ta da wato sunan Allah ya Fattahu. Insha Allah. To kamar yanda sirrin yake, kar mu ainihin tsawaita zance. Yanda ake yin sirrin shine, insha Allahu, riyada ake yi. Ma'anar riyada, azumin rauhanai. Ma'anar azumin rauhanai shine ba za ka ci abin da ya shafi ababai masu rai ba haka, ko aka dafa ko aka gasa, da abin da ya shafi wuta dai. Sannan za ka dinga cin 'ya'yan bishiya ne, kuma za ka iya da azumi. Kuma ka zo buɗe bakin kana haɗa da 'ya'yan bishiya da abincin ka ya zama 'ya'yan bishiya ne, su apple, su ayaba, su kankana, har ka gama ayyukan ire-iren wa'annan dai wanda. To insha Allah kai wannan aikin fa, to kaman ka yi, wato me za a ce, kaman a ce ka yi wani aiki ne wanda dalilin shi Allah zai ma wani fatahi ko wani arziki a rayuwanka biiznillahi ta'ala. Wannan sirrin kar ainihin wasa da shi insha Allah. Yanda sirrin yake shine, ranar farko bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za ka ainihin karanta ya Fattahu, ya Fattahu, ya Fattahu Ƙafa 100, za ka karanta ƙafa 489, adadin ta kenan 489. Sannan sai karanta suratul waqi'atu ƙafa ɗaya. Sannan sai kuma rana na biyu, bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta ya fattahu ya fattahu ƙafa 978, sai karanta suratul waqi'a ƙafa biyu. Sai rana na uku, bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta ya fattahu ƙafa 1467, 1467. Sannan sai karanta suratul waqi'a ƙafa uku. Sannan sai rana na huɗu, bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta ya fattahu 19,500 da a 1956. Sai kuma karanta suratul waqi'a ƙafa huɗu. Sannan sai rana na biyar, yawmul kamis kenan, za ka karanta ya fattahu ƙafa 2445. Sannan sai karanta suratul waqi'a ƙafa biyar. Sannan sai rana na shida, bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta ya fattahu ya fattahu ya fattahu 2900 da ainihin 34. Sannan sai suratul waqi'a ƙafa shida. Sai rana na bakwai, za ka karanta ya fattahu ya fattahu ƙafa 3400, 3423. Sannan sai karanta suratul waqi'a ƙafa bakwai. Sai rana na takwas, za a karanta ya fattahu ƙafa 3000. Yawwa, za a karanta ya fattahu ƙafa 3000. Sannan kuma sai ka ainihin karanta, wato za ka ainihin karanta ya rana takwas, bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta ya fattahu 3900 da 912. Sai karanta suratul waqi'a ƙafa takwas. Sai kuma wato rana na tara, bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta wato ya fattahu ƙafa 4401, sai suratul waqi'a ƙafa tara. Sannan sai kuma yaumin rana na 10, bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta ya fattahu ƙafa 4790 daidai, sai suratul waqi'a ƙafa 10. Sai yaumin rana na 11, za ka karanta ya fattahu ƙafa 500, ƙafa 5379, sai suratul waqi'a ƙafa 11. Sai rana na 12, bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta ya fattahu ya fattahu ƙafa 5868, sai karanta suratul waqi'a ƙafa 12. Sai rana na 13, rana na 13, bayan ka gabatar da miftahul amali, za ka karanta wato ya fattahu ya fattahu ƙafa 6357. Sannan sai rana na 14 bayan ka gabatar da Miftahul Amali, za a karanta Ya Fattahu Ya Fattahu ƙafa 6746. To rana kwana 14 ake, muka manta muka ce kwana 10. To biiznillahi ta'ala, in dai ka yi wannan aikin tsawon kwana 10, to fa za ka yi mamakin gaske yadda muka faɗa. Amma an akwai huɗuba. Lalle akwai huɗubanta, insha Allah za mu karanto ta, sannan za mu ɗaura shi akan wato bidiyon insha Allah, duk da yana da ɗan yawa. Kuma huɗuban shi yanda ake yin shi, bayan kowane aikin rana ɗaya in ka kammala za ka karanta huɗuban. Kowane aikin rana ɗaya in ka kammala za ka karanta huɗuban ƙafa ɗaya ko ƙafa uku. Insha Allahu ta'ala. Huɗuban yana fara daga kan ya Allahu, ya Ahadu, ya Wahidu, ya Mawjudu, ya Jawadu, ya Basidu, ya Karimu, ya Wahabu, ya Zal Ɗauli, ya Ganiyu, ya Mugni, ya Fattahu, ya Razzaku, ya Alimu, ya Halimu, ya Hayyu, ya Qayyumu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Badi'us samawati wal ardi, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Hannanu, ya Mannanu. In kahani bi nafahatin khairi tugnini, innaka ala kulli shay'in qadir. Innaka ala kulli shay'in qadir. Insha Allahu, gashi nan ya tashi daga nan, ya tashi daga kan in kahani bi nafahatil khairi tugunini biha aman siwaka in tastagtihu faqad ja'akumul fatuhu, inna fatahna laka fatahan mubin, nasrun minallahi wa fatahun qaribun wa bashiril mu'minina. Allahumma ya Ganiyu ya Hamidu ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Rahmanu ya Wadudu ya Zal Arshil Majidu ya Fa'alul lima yuridu. As'aluka binuri wajhika allazi malaka, allazi mala, allazi, sai a mana afuwa, rubutun ne ya ɗan yi ƙanana kuma tsohon takarda ne. Allazi mala arka, allazi malakan arka arshika wa qudratika allati qaddarta biha ala jami'in khalqika wa bi rahmatika allati wasi'at kulli shay'in, ikfini bihalalika amman siwaka wa aghnini bi fadlika amman siwaka washfini shifa'an ta'ammala yugadiru saqaman wala aman illa Azaltuhu wa hafazni biha hafizta bihi zikra wansurni biha nasarta bihil rusula innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To kun ga ƙarshen huɗuban kenan insha Allah, amma za mu yi ƙoƙari mu ɗan gyaggyara shi sai mu kawo shi kan bidiyon insha Allah domin a gani. Lallai to wannan huɗuban za ka dage ka karanta shi da ma ruwa a baki ko ka haddace ma kafa uku duk ranar da ka yi wannan aikin. Kun ga aikin kwana 14 ne kenan. An ɗaura aikin a bisa sunan Allah Wahabu. To wannan sirrin kar a yi wasa da shi wallahi, duk wanda ya wannan aikin to fa shi da kanshi zai ga abun al'ajabi wajen fatahi. Wannan sirri mujarrabi ne, don tsohon ajiya ne wanda muka ɗauko. Mu taimaka mana, mu muna kawo ingantattun sirrika ne saboda duk wanda ya yi amfani da shi to ya zama na bai yi wahalan banza ba insha Allah. To lallai duk wanda ya wannan aiki daidai to insha Allah zai ga daidai bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin kar a yi wasa da shi yan uwa, sirri ne na izawaka, kuma gashi an ɗaura shi akan wato sunan Allah Wahabu, kuma uwa uba ya fito daga wani hannun waliyi ne wanda ya ijazan shi kuma ya yi izini a yi sa insha Allah. To sai a yi ƙoƙari, za a ji daɗin wannan sirrin bi iznillahi ta'ala. Yan uwa, kar a manta da mana share na bidiyoyi da danna liking. In kuma kai baƙo ne a channel ɗin, ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyo a sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.